تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن هدى بهدي ودعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باقي أنواع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a, daren Asabar, yau muna 14 ga watan 2, watan Safar, bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda kuma ya dace da yau 8 ne ga watan 8, hijiran miladiya 2025. Ci gaba da karatunmu na littafin Sunan Abi Dawud daga wannan masallaci na mai albarka, masallaci mai yaci da ke wannan unguwa ta Bolari a nan cikin garin Gombe, fadar jihar Gombe. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wannan gari namu albarka da sauran garurukan mu gaba ɗaya. Idan ba a manta ba, satin da ya gabata muna cikin babi na 107. Mun tsaya ƙarshen hadisi na 271. Yau za mu tashi a cikin wannan babin akan hadisi na 272. Haka ne ko? Kafin haka akwai a tambaya kamar guda biyu. Mai tambaya na farko yana tambaya dangane da tahiyatul masjid a lokacin da mutum ya shigo masallaci ana kiran sallah. Menene hukuncin tahiyatul masjid idan mutum ya shigo masallaci ana kiran sallah? Tahiyatul masjid ce ake cewa gaisuwar masallaci ko nafila raka'a biyu da ake in an shigo kafin a zauna a cikin masallaci, wanda hadisi ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam, hadisin Jabir dan Abdullah, Allah ƙara masa yadda, cikin Sahih Muslim. Annabi ce: "Za dakhala ahadukum almasjida fala yajlis hatta yusalli rak'atayn." Idan ɗayan ku ya shiga cikin masallaci, kada ya zauna sai yayi nafila raka'a biyu. Wanda nafila raka'a biyu, su malamai sun ce sunna ce a mustahabbiya, wasu malamai suna ganin wajibi ne. To menene hukuncin idan mutum ya shigo masallaci ana kiran sallah? To malamai sun kasa abun kashi biyu. Malamai suka ce dan ka shigo masallaci ana kiran sallah a zahar, la'asar, magariba, isha, asuba, shi da kar ka yi wannan nafilan, ka tsaya sai an gama kiran sallah. Ainihin ka yi abin da sunna ta tanada in aka kira sallah, maimaita abin da mai kiran sallah ke faɗa, yau annabi salati idan an gama, da kuma roƙa mishi wasila, sannan kuma da ainihin yin addu'a wa karan kanka, saboda ana karɓar addu'a tsakanin kiran sallah da iqama, kamar da ya tabbata cikin hadisi daga manzo sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine a zance mafi inganci, mutum ya tsaya sai an gama kiran sallah kafin ya fara nafila. To sai malamai suka ce ma idan sallar Juma'a ne, ka shigo masallaci ana kiran sallah na biyu, liman ya riga ya hau kan mimbari, wanda da an gama kiran sallah za a fara kuɗuba, haka ne ko? To suka ce abin da ya kamata shine da ka shigo ka fara wannan nafilan, kar ka jira sai an gama kiran sallah. Hukunci yana alaka ne kadai da kiran sallan Juma'a, liman ya riga ya hau mimbari. Ina jin na taɓa yin magana akai a wannan masallacin a huɗubar Juma'a da jimawa, har na ba da misali da marigayi Malam Albanin Kuri a lokacin yana nafila a nan wurin, na ba da misali da shi. To sunna shine a zance mafi ƙarfin dalili, kamar da Ibn Uthaymeen, Allah mishi rahama, ya ainihin a fassala magana, ya ce domin kiran sallah ka maimaita abin da mai kiran sallah ke faɗa sunna ne, sauraron huɗu ba kuma wajibi ne. Kun fahimci wannan abin da kyau? Sai ce to kai sauri ka yi nafilan ka saurari huɗu ba ya fi ka jira sai an gama kiran sallah. Yanzu ka bar sunnan bin mai kiran sallan, ka yi nafilan, ka zauna ka ji huɗu ba ya fi. Amma can sallan da ba na Juma'a ba, ainihin ka yi wannan sunnan ya fi ƙarfi, tunda in an gama kiran sallan ba huduban Juma'a za a yi ba. Kun gane bambancin abu? Za ga mutane sun zo masallaci, mutum yana tsaye ana kiran sallah ran Juma'a, yana jira a gama ya nafila. Kuskure ne. In dai sallar Juma'a ne, kiran sallah na biyu wanda daga shi sai ainihin kutuba, da ka shigo kawai ka fara nafila ko da ana kiran sallah. Abu na farko kenan. Abu na biyu, idan ba cikin masallaci kake ba, kana waje, kuskure na huduban Juma'a kai nafila. Mu gane wannan abin da kyau. Idan ka zo masallaci ana huduban Juma'a, kana waje, yin nafila kuskure ne. Ba wanda ya ce kai nafila a wajen masallaci.
In dai ana huɗu ba, sai dai ka zo ba huɗu ba ake ba. Domin tahiyatul masjid shine idza dakhala ahadukumul masjida, wanda ya shiga cikin masallaci shine hukuncin ke kan shi, ba wanda yake kan titi ko wanda yake haraba ba. A gona akan titi ma ana nafila ko shi yana sunna, tahiyatul titi kenan, ma ba tahiyatul masjid ba. An gane ko? To a sunna shine idan ka zo ana huɗuban juma'a baka samu shiga masallaci baka zauna, shine ya dace da sunna. Amma in ka samu shiga masallaci, a mazhaban na Malikiya ma ba a nafila idan ana huɗuban juma'a, haka ne ko? Amma bisa kasance mafi ƙarfin dalili, in dai ka shiga cikin masallaci ko ana huɗuba, ya halatta kai ainihin nafila kafin ka zauna, insha Allah. Allahumma amin. Sai wanda ya min tambaya game da Khalil bin Ahmad Al-Farahidi, satin da za mu rufe karatu, a wanda nake shi yayi wa rubutun Larabci shakali, a shakali shine wasali. To ya tambaya wa a wani da wani lokacin wani shugaba rayu ko lokacin wani sarki, haka ne ko? To ai ba a ma tambayan da wani sarki ka rayu ko wani shugaba. Yanzu a Najeriya da shugaba nawa ka rayu? Misali kai karan kanka, ina fata an gane. Kaga wanda aka haife shi misali a cikin 70s ya rayu da watakila idan early 70s ne, a ce kila ya rayu da Obasanjo. An gane ko? Ga Murtala, ga Buhari soja, ga Babangida, ga kuma Shonekan, ga Abacha, ga Abdulsalam, sannan Obasanjo again, har ka zo kan Buhari mai gaskiya da kuma Jagaba. Yawwa, ga dai Obasanjo, Yar'adua, Jonathan, Buhari, ina fata an gane. Kaga shugabannin da yawa. To shi yasa in kaka ce da wani shugaba ya rayu, kila ya rayu da shugabanni da yawa, amma ya rayu ne a daular Abbasiyya kawai a taƙaice, daulatul Abbasiyya, lokacin muluk na Abbasiyya. Abu na farko. Abu na biyu, an haife shi bayan hijira da shekara 100. Imamu Malik ya girme shi da shekara 7, ina fata an gane. A ya rasu kuma bayan hijira da shekara 70, 173. To kaga ya shekara 73 a duniya kenan. Sunan shi Abu Abdurrahman Khalil bin Ahmad Al-Farahidi. Wannan shine da a taƙaice dangane da shi wannan bawan Allah, Allah ya mishi rahama. Kamar da na faɗa, za mu tashi a farkon hadisi na 272 a cikin babi na 107, wanda kuma wannan shine darasin mu na 41 a cikin wannan littafi mai albarka insha Allah. قال المؤلف رحمه الله تعالى: قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا حماد عن أيوب عن عكرمة عن بعض أزواج النبي صلى الله عليه وسلم. Akan da mu ci gaba ko Allah Usman? Wannan ba su kyauta mana ba gaskiya. قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا حماد بن سلمة عن أيوب بن أبي تميم السختياني عن عكرمة عن بعض أزواج النبي. Yace an karɓo daga wata daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama idza arada min al-haid shay'an alqa ala farjiha thawban.
Kusan duk satin da ya wuce mun karanta waɗannan abubuwa ko? قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا جرير. Wannan hadisi isnaduhu qawi, wannan mu karanta. Ibn Hajar al-Asqalani cikin Fathul Bari ya ce isnaduhu qawiyyun. Me isnaduhu qawiyyun? Alqawi, yawa, sanadin shi kawai ya inganta, shine qawiyyun. Kaga ya zama kishin da'if, ko ba ka ba? Da'if mai rauni, me opposite din mai rauni? Mai ƙarfi, yawa, qawi. قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا جرير ابن حازم عن الشيباني عن عبد الرحمن ابن الأسود عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت، نانا عائشة تتي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، تتي من زان الله يكسن صلى الله عليه وسلم يأمرنا، ينا أمرتمو مو ما تنسى كينا، في فوف حيضتنا، a lokacin da al'adar mu yake tsananin zuba, shine fauhu, a fi shiddati haidatina, a lokacin da muke cikin tsananin zubar da jinin al'ada, an nattazira, shine mai kunzugu, sun mai bashiruna, sannan sai ainihin rungume mu, wa ayyukum yamliku irbahu. To sai na Aisha sai ta yi togaciya ko kuma jan hankali, ta ce a cikin ku, wa ayyukum, wane ne a cikin ku yamliku irbahu, yake mallakan sha'awarsa, wake iko da sha'awarsa, kama kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yamliku irbahu, kamar yadda annabi yake mallakan sha'awarsa. Shi annabi shi yake juya zuciyar shi, ni da kai kuma zuciyar mu ce take juya mu, illa man rahimallah. Haka ne ko ba haka ba? To idan aka ce annabi yana abu kaza, to ta faɗa ne saddul lizzari'a ko saddan lizzari'a, saboda kaucewa faɗawa haramci. Shi yasa Nana Aisha ta ce annabi yana azumi yakan rungumi matan shi kuma ya mata kiss. Ita ce amma fa annabi yana mallakan zuciyar shi, a cikin kuwa ke mallakan zuciyar shi? Ina fata an gane. To takan faɗi irin wannan saboda jan hankali, kar ka je annabi yayi, kai ma ka je kai a samu matsala, nan ba sunna kai ba. Kun fahimci wannan abin da kyau? To shi yasa kaga Nana Aisha da ta fahimci inda matsalar take, sai take jan hankalin mutane. Annabi yana abu kaza, amma fa shi yana mallakan zuciyar shi. Shi yasa wani tsoho ya zo samu annabi ya ce da shi alaihi salatu wassalam, zan iya runguman matana ina azumi? Sai ce zaka iya, babu laifi. Sai daga baya sai wani matashi shi ma ya zo ya ce zan iya runguman matana ina azumi? Annabi ya ce a'a, kai kan banda kai. Saboda me? Ba dukansu musulmai ba ne ba, mabiya manzon Allah ko? Me yasa aka halatta wancan dattijo, shi wannan matashi mai sabon amarya aka hana shi? Saboda gudun fitina, zai je kare azumin sabon za da wuce. Amma wannan suna tare shekara 40, 50, ina fata an gane, ba za a samu matsala ba. To shi irin wannan shine abin da Nana Aisha ta faɗa nan, ta ce yamliku irbahu. Al-irbu shine asalin kalmar irbu shine azzakar, amma sai ake fassara shi da sha'awa. Annabi na mallakan sha'awan shi ko kuma ba haka ba ne ba? To a waɗannan hadisan gaba ɗaya su ne hadisan ƙarshen babin da muka karanta. Duk abin da aka kai aka kawo, zance mafi inganci ababe ne kamar haka. Abu na farko, idan mace tana al'ada, ya halatta ai komai da ita in banda saduwa. Annabi ya ce isna'u kulla shay'in illa nikaha, ko aikata komai da ita amma banda saduwa na aure. Wannan kenan. Duk wata mu'amala kowace iri ana yi da mai al'ada. Sannan jikinta ko ba najasa ba ne ba, jikinta mai tsarki ne. Mu fahimci wannan abin da kyau. Kauracewa mai al'ada wannan ɗabi'a ce ta Yahudawa, da musulunci zo sai rushe wannan abin, ya ce baya halatta dan mace na al'ada amma da ita wani abin kyama ko kuma abin da ba za a yi mu'amala da ita ba. Wannan Yahudawa ne suke wannan. Annabi kuma ce khalifu al Yahuda, ku saba wa Yahudawa ko, sallallahu alaihi wasallama. Babun fil mar'ati tustahadu, babin da ke magana akan mace tana istihada. Menene istihada? Akwai jinin al'ada, akwai jinin biki, akwai jinin istihada. Jinin biki shine annifas, jinin aihuwa. Alhaid shine al'ada wanda ke maimaituwa lokaci bayan lokaci. Akwai al istihadatu, wanda shi wannan jini ne kawai na rashin lafiya, shi bai hana komai na ibada. An fahimci abin da kyau? To duk wannan hadisan da Abu Dawud zai karanto a cikin wannan babin, hadisai ne masu yawa da kuma waɗansu terminologies masu wahala da zai kawo.
To za mu karanta hadisan a gurguje don mu gama babin gaba ɗaya. Sai mu tafi da hukuncin a dunkule, saƙon da Abu Dawud yake son isar a cikin wannan babin gaba ɗaya insha Allah. Sai ce to wa man qala, da kuma wanda ya ce tada'u salata, za ta bar sallah, fi iddatil ayyamin lati kanat tahidu, a cikin kwanakin da ta kasance tana al'ada. Me wannan magana ke nufi? Idan mace tana jinin istihada, sai ya ɗauke ta kwanaki da yawa. To a cikin magabata an samu kaɗan da suka ce idan mace na jinin istihada ba za ta yi sallah ba. Kun fahimci wannan abin da kyau? Hukuncin da kamar hukunci mai al'ada ne. To sai ya ce wa man qala, Abu Dawud zai rushe wannan magana ne. A ciki akwai Abdullahi bin Umar, Allah ƙara masa yadda. Wa man qala, da wanda ya ce daga cikin magabata, cikin sahabbai, tabi'a, atba'u tabi'in, tada'u salata, za ta bar sallah in tana jinin istihaba, fi iddatil ayyami, a cikin waɗannan ƙididdigu, a kwanaki ƙididdigaggu, allati kanat tahidu, wanda take al'ada a ciki. Misali, jinin istihada sai ya ɗauki wata mace watanni ma tana yi. To ya za ta iya gane cewa jinin al'adanta ya zo? Kun fahimci wani abin da kyau? Tunda an ce ba za ta bar sallah ba, kuma ga jini ya zo ya ƙi tsaya, to sai malami suka kasa mata gida biyu. Na farko akwai almu'tada, wacce ta jima tana al'ada, ta san cewa duk kaza ga wata al'adar take zuwa, misali kenan. Sannan ta san kuma in al'adar ta ya zo kwana kaza yake, kwana 3, kwana 5, kwana 7, ya danganta. Ita ta riga ta san wannan kuma ta haddace ababen nan guda biyu. To idan jinin istihada ya zo mata, tun jini ne na rashin lafiya, ya zo ya ƙi tsaya, to abin da za ta yi shine idan kwanakin da ta saba al'ada ya zo kaman kaza ga wata, ko kuma duk bayan kwana kaza jinin ta zai dawo, to ana zuwa wannan lokacin sai ta ce da yanzu na shiga kwanaki al'ada na kenan, sai ta tsaye da ibadan da take. Kun gane wannan maganar da kyau? Har zuwa adadin kwanakin da take, idan 3 ne, in 5 ne, in 7 ne, da sun kare sai ta kaddara yanzu na samu tsarki, na koma wacce za ta ci gaba da ibada. Kun fahimci hukuncin da kyau? Sai malamai suka ce idan kuma ya zamto tana iya ma bambance kamannin jinin, shi kenan ya zo mata da sauƙi. Saboda jinin istihada shi jini ne yadda ka san normal jini kawai, kamar ka ji ciwo jini ya fita, haka jinin istihada yake. To wani lokacin ya zo da rikici sai rikitar da al'adar ma gaba ɗaya. Akwai wanda yake zuwa haka kawai, akwai wanda kuma artificial ne, wani abu ke kawo shi, kamar shan magunguna na birth control yana kawo wannan abu, hana ɗaukan ciki. Waɗansu mata yakan mai da al'adar su zama mai rikici, sai ta bugo mana waya, "Malam, jini na iya tsaye." Ce me ke tsaye da shi? Min indillahi ne ko min indi magunguna? A taƙaice dai shine idan mace tana cikin rikicin jini, a dunkule wannan shine hukuncinta. Idan wacce take gane kwanakin al'adanta ne, ta san adadin kwanakin, ta san lokacin da ke zuwa, ta san lokacin da ke daukewa, sai ta yi amfani da wannan. Idan kuma wacce bata sani ba ne fa, yana mata rikici dama asali, yakan iya caccanjawa, kwanakin sukan canja adadin su, wata ran yayi 5, wata ran yayi 7, wata ran yayi 3, babu tsayayyen kwanaki. Na biyu, lokacin zuwan nashi ma yakan canza. To in ta tsinci kanta haɗe da wannan, ita kuma ya za ta yi? Kun gane abu? Ta zama ghairul mu'tada kenan ko al mubtada'a. Sai suka ce ita ma hukuncin ta shine a kowane wata kawai ta ware kwana 6 ko 7 ta daina sallah. A kowane wata ta ware kwana 6 ko 7, sai zama ko ba ta ibada. Wannan ta ware su zakka ne, misali kenan ko na ta kaddara yanzu al'ada kawai nake, kowane kwana 30 ta ware kwana 6 ko 7. Kun gane bambancin hukuncin guda biyu? Almutada ta san adadin kwanakinta, ta san lokacin da ke zuwa, ta yi aiki da wannan. Wannan ko ba da san lokacin da yake zuwa ba, yakan canza. Ya adadin kwanakin shi ya ɗauke, shi ma yakan canza. Ita sai ya zama duk wata ta ware kwana 6 ko 7, sai ta kaddara yanzu al'ada nake. Akwai wacce jini bai zo mata shekaru bai tsaya ba. Akwai na asiri ma, kishiya da mata asiri, ya zama jinin ta ya zo ba zai ɗauke ba, saboda ta raba ta da mijinta kenan, saboda tsaban shirka da rashin imani. To duk akwai irin waɗannan abubuwan. To duk inda dai mace ta tsinci kanta a wannan, shine hukuncinta. Duk shine abin da Abu Dawud zai kawo a cikin farkon wannan babi. Mafhum? Yawwa, in ji minista ko. قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن نافع عن سليمان بن يسار عن أم سلمة زوج النبي صلى الله عليه وسلم، daga Ummu Salama matar Annabi sallallahu alaihi wasallama, anna mar'atan, tace tabbas wata mata, kanat ta kasance, tuhra uddima, tana zubar da jini. Tuhra uddima'a, ina ɗalibin nahu uke ana tuhra, menene wannan? Mabanin lil majhul. Me yasa aka ce addima'a? Sai aka ce tamizi ne, na'ibu fa'il din babu shi, kaddara shi ake, yana koma ne zuwa ga ita matan. Tuhraqu hiya addima'a, addima'a wannan tamizi ne, tamizi ko kullum mansubun ne, amma na'ibu fa'il shine almar'atu wanda aka shafe sunanta. Ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, wata mata ta kasance tana zubar da jini kuma a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, bi ma'ana jininta ya zo ya ƙi tsaya. Fastaftat laha Ummu Salamata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai Ummu Salama ta tambaya mata Annabi, ta nema mata fatawa a wurin Annabi alaihi assalatu wassalam. Faqala, sai Annabi ya ce, litanzur iddatan layali wal ayyami, kaman ta saurara kwanaki da dararen da take ainihin allati kanat tahiduhunna, kwanakin da ta kasance tana haila a cikin su, mina shahri, a kowane wata, qabla an yusiba alladhi asabaha, kafin wannan abin da ya same ta ya same ta. Me wannan magana ke nufi? Litanzur shine ta dan saurara, kamar ta tsaida ibada kenan, shine litanzur din, ba na gani na saurarawa ne. Iddatan layali wal ayyami, a darare da kwanaki, allati kanat tahiduhunna min ash-shahri, wanda ta kasance tana al'ada a cikin su a kowane wata, sai zama ta saurara ta daina ibada. Qabla an yusiba alladhi asabaha, kafin wannan abun ya same ta, dama ta san adadin kwanakinta a kowane wata. Idan haka ya faru, faltaturki salata, sai ta daina sallah, qadra zalika min ash-shahri, gwargwadon waɗannan kwanakin a kowane wata. Fa idza khallafat zalika, idan ainihin waɗannan kwanakin sun shuɗe, bi ma'ana idan ta fita a cikin su kenan, khallafat bi ma'ana ta bar su, zalika yana koma zuwa ga kwanaki, idan ta bar waɗannan kwanakin, bi ma'ana kwanakin sun ƙare, faltaktasil, sai ta yi wanka, bi ma'ana yanzu ta samu tsarki kenan. Summa litastaghfir bi thawbin, sannan sai ta yi kunzugu da ainihin tufa ko da wani tsumma. Summa litusalli fi, sai ta dinga sallah a cikin shi, ko da jinin bai tsaya ba, za ta ci gaba da ibada. To kaga wannan yana komawa zuwa ga wanda ta san adadin kwanakin ta kenan. قال حدثنا قتيبة بن سعيد ويزيد بن خالد بن يزيد بن عبد الله بن موهب قال حدثنا الليث بن سعد عن نافع، دغ نافع مولى ابن عمر، عن سليمان بن يسار أن رجلا أخبره. Bambancin wannan hadisin da na baya, a can Suleiman bin Yasar ya ce an Ummi Salama, a nan kuma ya ce anna rajulan akhbarahu, wani mutum ya bashi labari, an Ummi Salama, daga Ummu Salama, anna mar'atan kanat tuhraqu dima, tuhraqu dama, fa zakara ma'anahu, sai ambaci hadisin da irin wancan ma'ana iri ɗaya. Qala, a cike ce, fa idza kallafa zalika, idan kwanakin ta bar su, wa hadaratis sala, sallah ya halartu, faltaktasil, sai ta yi wanka. Da wannan ne sai wasu malamai suka ce idan mace na jinin istihada, duk sallah sai ta yi wanka, kowane sallah sai ta mishi wanka, saboda an ce wa hadaratis salatu faltaktasil, idan sallah ta halartu, bi lokacin sallah yayi, ta yi wanka. Amma wannan bai inganta ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abin da yake wajibi akan ta shine ba ta riƙe alwala, duk sallah sai ta mishi alwala, amma duk sallah ta mishi wanka, wannan kauli ne da malamai suka yi watsi da shi, kauli ne marjuhi. Ga macen da take jinin istihada, wani dama da malamai suka bata, ya halatta ta dinga hada sallah, ta hada zahar da la'asar, ta hada magriba da isha, sai sallan asuba. Alwala uku za ta dinga yi kawai. Ina fata an gane. Tana da daman da an kira azhar ta yi alwala, ta yi azhar da al'asar a lokaci. Tana da dama ta bari sai an kira la'asar, ta yi alwala, ta yi azhar da al'asar a lokaci. Tana da daman da an kira magariba ta yi alwala, ta yi sallar magariba da isha, ko kuma ta bari sai an kira isha, ta yi alwala, ta yi magariba da isha. Ina fata an gane. Ba ta da wani alwala in ba alwalan sallar asuba ba. Wajibi ne akan ta duk sallah ta mata alwala. Ba ta riƙe alwala daga sallah zuwa sallah, kamar hukuncin wanda yake rashin lafiya na fitsari.
Mace ne ko namiji, duk mai wanda bai riƙe fitsari, to ya halatta ya yi sallah ko da fitsarin yana zuba. Amma wajibi ne duk sallah sai ya mata alwala. To idan mutum na da rashin lafiya na fitsari wanda baya iya riƙe fitsari, yana amfani da pampers ko kuma abin da ake sawa wanda yake a asibiti. An gane ko? To ya halatta mutum ya yi sallah a haka, amma duk sallah sai an yi alwala. Sannan kuma ya halatta ya dinga haɗa sallah ko da namiji da in yana da wannan rashin lafiya. To haka mai jinin istihada. Kaga saukin musulunci kenan ko? Na nafila ga wani mai neman lada ba. In zai nafila sai alwala, shine kawai. Masu irin wannan galibi za ka ga nafilfilin ma ɗauke musu ake. Yanzu ƙoƙari ake a samu farillan ma tukunna. In zai nafilan sai ya zamo ya yi su mubashar, kar a samu tazara tsakanin sallan farilla da sallan nafila. Yana yin farilla yana nafila a lokaci. Misali idan yi magariba da isha, a take sai shafa'i da wutiri, kada ce zai bari kuma sai daga baya. Sai dai in zai kuma dole sai alwala. Ba laifi ba ne dan yayi nafilan, amma ya sani alwalan nan da an gama sallah ta gama aiki. In za a yi wata sallah nan gaba sai an sake mata alwala, insha Allah. Allahumma amin. Na'am. Na'am. A babu ramuwa. Ai haɗa sallah kala biyu ne. In za ka haɗa azhar da la'asar, kana da daman ka jawo la'asar ta dawo baya, a yi ta a lokacin azhar. Shi ake ce mishi jam'u taqdim. Ya halatta kuma a jam'u ta'khir. Azhar din a tura ta gaba, kar a yi ta sai la'asar ta yi, sai a haɗa su, ba ramuwa ba ne ba. Idan an ce misali ramuwa ne, to la'asar da aka jawo ta baya ba, ita kuma mai sunanta? Kamar in ana ruwa ba ana haɗa sallah ba masallatai magariba da isha, ai ishan ake jawowa baya, kaga lokacin da bai ba. To wannan hukuncin ya zama exceptional ne da sauran hukunce hukunci. Haɗa sallah ko a jinkirta ko a gaggauta duk ya halatta. Eh, ya ɗau hukuncin matafiyi. Eh, matafiyi yanda yake haɗa sallah shi ma hukuncin ɗaya ne, ko ya a farko ko kuma ya a ƙarshe. Amma sai dai misali idan mutum zai yi tafiya, bari ba ku wannan a sunna yanda abin yake. Za ka yi tafiya daga Gombe zuwa Bauchi ko Abuja misali, ko Jos ko Kano. A lokacin da za ka bar Gombe azahar ta yi, ba ka yi ba kuma sai ku kama hanya. To a sunna shi ne kar ku yi azahar ɗin sai lokacin la'asar ya yi. Kun gane wani abin da kyau? A sunna shi ne lokacin da za ka fita a gari azahar ya shiga, to kar ka yi azahar, kar ka jawo la'asar baya. Yanzu azahar ɗin za ka tura gaba sai lokacin la'asar.
Wajen biyan ba ƙasar zamanin.
Wanne?
Azahar.
Eh, ƙwarai da gaske. Na? Ya halatta. Eh, ƙwarai da gaske. Yawa, in za ka yi ta a gida ne dole ka yi ka cika sallah. Amma in za ka haɗa ta da al'asar akan hanya, ita ma ta dawo ƙasar. Amma an fi so ka jinkirta, haka annabi alaihi assalatu wassalam.
Ka shigo Sallah yayi.
Na.
Ba ka yi ba. Ba kana hanya la'asar ta yi.
Misali kana hanya, misali kaddara kana Bauchi an kira sallar isha. Baka isha ba har ka dawo Gombe lokacin isha ne. Cika sallah za ka yi. Raka'a huɗu. Matukar baka yi akan hanya ba ka dawo gida, cikawa za ka yi. Amma idan misali da ka iso Gombe isha ya fita, ya zama ramuwa, to nan kuma ƙasar za ka yi. Kun gane bambancin abin? Yawa, idan baka yi ta akan hanya ba ka zo gida, cika sallah za ka yi. Amma idan ramuwa ne kuma nan ainihin za ka yi ta yadda hukuncin da yake a can. Kai ne baka yi la'asar ba, Allah ya kiyaye. Kana mota kila sai bacci ya ɗauke ka. Lokacin da ka farka, to an iso Gombe amma rana ta faɗi, magariba ta shiga. Kila ma ranar ta faɗi tun kuna hanya. Kaka shigo Gombe lokacin la'asar ya fita. Rama za ka yi ko me? Rama za ka yi. Don hukuncin sallah akan hanya same ka kuma a lokacin ya fita. Kun gane bambancin abu? Allahumma amin. قال حدثنا عبد الله بن مسلمة قال حدثنا أنس يعني بن إياد عن عبيد الله عن نافع أشمك أي عن سليمان بن يسار عن رجل من الأنصار. Yace daga wani mutum daga wajen mutanen Madina, al-Ansar. In an ce al-Ansari shine mutumin Madina waɗanda annabi ya musu kirari, yake cewa son su yana daga cikin imani, kin su kuma yana daga cikin ainihin akasin haka. Yace hubbul ansari min al-iman, son mutanen Madina yana daga cikin imani. To sai malamai suka ce mutanen Madina nan sahabbai ake nufi ko har da mutanen Madina yanzu? Na? Saboda me?
Hukuncin al'ansaru sahabbai ake nufi ko kuma har da 'yan Madinan yau? Zance mafi inganci sahabbai. Ina fata an gane. Da al-muhajirun wal ansar wani hukunci ne da yake bance wasu mutane. Wannan falalan yana gaskatuwa ne akan sahabbai, amma duk wani mutumin Madina kuma sunan shi al-ansar. Ku gane bambancin abu. Duk wani mutumin Makka sunan shi al-ansar har yau, amma hukuncin da ya zo akan Ansarawa na sahabbai baya hawa kansu a yanzu. Kun fahimci abin da kyau? Allahumma amin. Anna imra'atan kanat tuhraqu dima'a fa dhakara ma'ana hadith al-Laysi qala fa idha khallafatuhunna, idan ta bar waɗannan kwanaki na ainihin al'adan, wa hadarat salatu faltaghtasil wa saqa al-hadith bi ma'anahu. Qala haddathana Yaqub bin Ibrahim ad-Dawraqi. Wannan na ga muku kwanaki, Yaqub bin Ibrahim ad-Dawraqi duk malaman kutubu sita ɗaliban shi ne dukkan su, da Bukhari da Muslim da Abu Dawud da At-Tirmizi, An-Nasa'i da Ibn Majah, duk ɗaliban shi ne. A ganin ba ƙaramin falala ba ne ba ko? Yawwa, asalin manya kenan, masu capacity na gaskiya kenan. Yawwa, wannan shine asalin capacity, ba shiririta ba, ba masu GLK ba. قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي، عبد الرحمن بن مهدي قال يتي حدثنا صخر بن جويرية عن نافع بإسناد الليثي وبمعناه قال فليترك الصلاة قدر ذلك. Yace faltatruki salata, tabar sallah, qadra zalika, gargwadon kwanakin nan wanda muka faɗa a baya. Thumma idza hadarti salatu, sannan idan lokacin sallah ya halarto, faltaghtasil, tayi wanka, wal tastaghfir bi thawbin thumma tusalli. Shine abin da muka ambata a baya. To ya malamai suka fassara faltaghtasil ɗin nan? Suka ce ma'anan shi idan kwanakin da ta iba ya ƙare sai ta yi wanka, shi annabi yake nufi, ba cewa wanka za ta yi a kowane lokacin sallah ba. قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا وهيب قال حدثنا أيوب عن سليمان بن يسار عن أم سلمة بهذه القصة. Haka hadisi ya zo da irin kissan da mu karanta a baya. Qala fihi tada'u salata wa taqtasilu fi ma siwa zalika wa tastathfiru bi thawbin wa tusalli. قال أبو داود سمى المرأة التي كانت استحيدت حماد بن زيد. Ana ta maganan wata mata, wata mata, wace ce wannan matan? Haka ne ko? Annamra'atan kanat, annamra'atan kanat, sai suka ce sammal, inji Abu Dawud ya ce sammal mar'ata allati kanat istuhidat Hammad ibn Zaid. To Hammad ibn Zaid sammal mar'ata, ya ambaci sunan wannan matan. Sai ka fara ɗauko Hammadu kafin ka gane ma'anar magana. Hammadu shine fa'ilin samma, ai samma Hammadu ibn Zaidin almar'ata. Hammadu ya ambaci sunan wannan matar, allati kanat istuhidat, wannan matan da ta jinin istihada, ana Ayyuba, daga Ayyub bin Abi Tamim, fi hadha hadisi, a cikin wannan hadisin, kala ya ce sunanta Fatimatu bintu Abi Hubayshin. Kun gane ma'anar jumlar yanzu? Sunanta Fatima yar Abu Hubayshin, bintu Abi Hubayshin. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا الليث عن يزيد بن أبي حبيب عن جعفر بن ربيعة كنا عن عراك، شين عراك ابن مالك، عراك mai ainihin kafin mai kaulasa, ba Iraki mai kafin ba na sunan ƙasa. Ina fata wannan mai kafin ne. Wannan Irak ibn Malik, malaman kutubu sita duk sun fi da hadisin shi, sika ne. An Urwatu an Aisha annaha qala, daga Urwatu dan Zubairu, daga Aisha, Allah ƙara mata yadda, ƙala tace inna Ummu Habibata, tace lalle Ummu Habiba sa'alatin nabiyya alaihi salatu wassalam an dami. Ummu Habiba ta tambayi annabi dangane da ainihin jini, jinin istihada kenan. Faqalat Aisha, sai Aisha tace fara'aitu mirkanaha mal'ana daman. Fara'aitu, sai na ga mirkanaha. Mirkan abu ne da ake zuba kaya, abu ne da ake zuba ruwa ake wanki a cikin shi, kamar ka ce baho ko daro ko wani abu, ko duk wani abu da za a zuba ruwa a ciki, kamar jafna, shine mirkan. Sai na ga wannan mirkan ɗinta mal'ana daman, ya cika da jini. Sai malamai suka ce me ma'anan ya cika da jini a nan wurin?
A watakila abin da take nufi wani kaya ne wanda ya ɓaci da jini, ta sa a ciki ta zuba ruwa, sai ruwa misali ya ja. Amma ba wani jini ne har zai cika abin da ake wanka da shi ba. Ban gane ko kun gane maganan ba. Yawa, dan ta tabbatar maka yadda jinin yake tsananin zuba, shi yasa ta ba da wannan labarin. Dan jini ne na rashin lafiya, yadda ka san haɓo. Fara'aitu mirkanaha mal'ana daman, sai na ga mirkan ɗinta, jafna, abin da ake wanka da shi, a cike da jini. Faqala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai annabi ce da ita, imkusi, ki zauna ki dan saurara, ki daina ibada. Qadra ma kanat tahbisuki haidatuki, gwargwadon adadin kwanakin da al'adan ki yake riƙe ki, yake hana ki ibada a lokacin da ake normal kwanaki, a lokacin da baki rashin lafiya. Thumma ghtasili, sannan ki wanka idan wannan kwanakin sun kare, sai ki ci gaba da sallah. Qala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce, wa rawahu Qutaybatu bayn adhafi hadisi Ja'far ibn Rabi'a fi akhirih. Wannan jumlan da Abu Dawud ya kawo, malamai sun kai sun kawo me ma'anar wannan abu, kuma me ma yake nufi da wannan jumla? Saboda baya cikin hadisi, wani abu ne terminologies na ilimin hadisi, wasu mustalahat ne. Sai suka ce malaman hadisi suna da wani abu, kuma za ka duba sharhin Abu Dawud da yawa ka ga ba su gamsar da kai mai wannan jumlan ke nufi ba. Ka duba sharhin wane, ka duba Aunul Ma'bud, ya ma rikitar da kai, Imamul Khattabi, ka duba kaza. Sai suka ce yanda abun yake, malaman hadisi suna da wani ɗabi'a ko wani tsari. Sai mutum ya samu wani malamin hadisi shahararre, sai tattaro hadisan shi gaba ɗaya a wuri ɗaya, kaman Maliku an Nafi'u an Ibn Umar, sai tara hadisan gaba ɗaya a wuri ɗaya, da hadisan sallah, da na azumi, da na zakka, da na tsarki, da na aure, da na kasuwanci, da na yaƙi, da na komai. Kawai haka zai zubo su, babu wani babin kaza, babu, ina fata an gane. Sai rubuta su a wuri ɗaya. To sai ya zo ya ce da ɗaliban shi, zan karanto muku hadisin wane, ya ta zubowa, babu magana hadisin tsarki, hadisin sallah, hadisin azumi, kawai zai ta zubowa ne, duk a cakuɗe suke, amma dai sanadi ne na hanyar mutum ɗaya. Kun gane wani abin da kyau? Idan ka ɗauki Amash, an masa irin wannan ruwa shi daga ainihin ko Suhail bin Abi Salih ko wani, na manta wane ne, amma sama da hadisi 1000 duka haka aka zubo su a wuri ɗaya. Idan ka ɗauki Abu Zinad an A'raj an Abi Huraira, Imam Ahmad ibn Hanbal ya tara hadisi kusan 280, duka an Abu Zinadi, an Abi Zinadi, an Al-A'raj, an Abi Huraira. Haka ya zubo su kawai, duk hadisi kowane iri sai kawo shi, sai rubuta su a wuri guda ɗaya. To sai Abu Dawud ya ce Qutaybatu shi ma an masa irin wannan. Misali, Qutaybatu bin Sa'idin ya yi wa Ja'far bin Rabi'a irin wannan abu, sai ya tara hadisan shi a wuri ɗaya, duka ya tara su a guri ɗaya. To akwai hadisan da ya haddace su ne zai iya kawo su, akwai hadisan da kuma ya rubuta su ne zai ɗauko littafi yana karanta mu. To sai a wani lokaci ya kawo ɗaliban shi, sai ce ka an Ja'far, kamar kun duba wannan sanadin. حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا الليث عن يزيد بن أبي حبيب عن جعفر, bai faɗi sunan baban shi ba. Ko duke wannan abin da kyau. To sai ya ce wa rawahu Qutaybah, Qutaybah ya ruwaito ta wani wuri daban, baina adhafi hadisi Ja'far bin Rabi'a fi akhirih, a cikin sadura na hadisan Ja'far a ƙarshe ƙarshe da ya zo yana karanta mana, sai kawo shi da Ja'far bin Rabi'a, ya faɗi sunan baban shi. Kawai shi ne fa abin da yake nufi. Masu littafi kun gane abin ko? Yau saura Allah ba su ladan sauraro. Yawwa. Wa rawahu Ali bin Ayyash, Ali dan Ayyash ya ruwaito, wa Yunus bin Muhammad an Lais faqala Ja'far ibn Rabi'a. Yace to waɗannan malaman da Aliyu bin Ayyash da Yunus bin Muhammad su ma sun ruwaito ta hanyar Lais ibn Sa'ad, faqala suka ce Ja'far ibn Rabi'a, suka faɗi sunan baban shi. Wannan kawai shine saƙon da Abu Dawud yake so isar a duk wannan bayanin da muka yi ta yi. Allahumma amin. Qala haddathana Isa ibn Hammad qala akhbarana Laysu an Yazid ibn Abi Habib an Bukair bin Abdullah an al-Mundhir bin al-Mughira an Urwa ibn Zubair anna Fatimah bint Abi Hubaysh haddathahu. Urwatu dan Zubairu yake cewa Fatimatu yar Hubaysh ta bashi labari, haddasatu annaha sa'alat Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ta tambayi annabi da kanta, fa shakat ilaihi dama, ta kai mishi kuka dangane da jini da ya same ta ya ke tsaya tsawon kwanaki.
Faƙala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai annabi ce da ita, inna ma zalika irqun, ai wannan rashin lafiya ne. Al-irqu shine jijiya, amma ana nufin wata jijiya ce ta samu matsala, jini ke ta zuba, shine ma'anar wannan jijiya ne. Bi ma'ana jini ne na rashin lafiya da wata jijiya ta tsinke, jini yake ta zuba. Fanzuri idza ata qar'uki, sai ki saurara idan al'adan ki zo, fala tusalli, karki sallah. Fa idza marra qar'uki, idan al'adan ki shuɗe, fatatahhari, sai ki wanka, thumma salli, sannan sai ki sallah, ma bainal qar'i ila al qar'i, tsakanin haila da haila. Alqar'u me ake nufi a nan? Shine alhaidu. To sai malamai suka ce ita ma wannan annabi ya bata wannan amsar ne saboda me? Saboda ta san adadin kwanakin da take al'ada a kowane wata, sai dora ta kan wannan hukunci. قال حدثنا يونس بن موسى قال حدثنا جرير عن سهيل بن أبي صالح عن الزهري، دقى إمام الزهري، عن عروة بن زبير، دقى عروة بن زبير، قال حدثتني فاطمة بنت أبي حبيش. Wannan Urwata dan uwa ne na Abdullahi bin Zubair. Idan ana magana rikice rikice dole sai ka ji sunan shi ya fito. Shine wanda Hajjaj suka je suka kashe shi a Makka, Allah mishi rahama. Ka saboda yake yi mubaya'a ga Yazid dan Muawiya. قال حدثتني فاطمة بنت أبي حبيش، ya ce Fatima yar Abu Hubaysh ta bani labari, annaha amarat Asma'a, cewa ta umarci Asma'a, aw Asma'u haddathatni, ko kuma ya ce Asma'u ta bani labari, annaha amaratha Fatima binti Abi Hubaysh, cewa Fatima yar Abi Hubaysh ta umarce ta. Nan yayi kokonto a cikin mata guda biyun nan, ɗaya ne ta umarci ɗaya. A tambayi annabi an tas'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, fa amaraha an taquda al-ayyama. Aka tambayi annabi, ga wance tana fama da jini ya ƙi tsaya, ya za a yi? Fa amaraha, sai ya bata umarnin cewa an taquda al-ayyama allati tahidu kana taqud, ta zauna a kwanakin da ta kasance tana zama na al'ada, thumma tagtasilu, sannan ta yi wanka ta ci gaba da ibada idan waɗannan kwanakin sun ƙare. قال أبو داود ورواه قتادة عن عروة بن الزبير عن زينب بنت أم سلمة، daga Zainab ‘yar Ummu Salama. Ita wannan Zainab ‘yar Ummu Salama, wasu malamai sun ce sahabiya ce, wasu malamai sun ce ba sahabiya bace ba, amma dai mahaifiyarta kan matar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Anna Ummu Habibata binti Jahashin, ta lalle Ummu Habiba ‘yar Jahash, istuhidat, ta tsinci kanta a cikin jinin istihada, jinin rashin lafiya. Akwai malamin da suka ce ta yi shekara 7 tana fama da wannan abu, shekara 7. Kagan ta ga jarrabawa ko? A wata ruwaya annabi ce ainihin wani shaɗanin aljani ne yake tsinka wata jijiya sai jini ya ta zuba, ya ce rakdatun min ash-shaytani. Fa amaraha an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama an tada'a as-salata ayyama qara'iha. Annabi sai ba ta umarnin ta bar sallah a kwanakin al'adanta, thumma taghtasila wa tusalli, sannan ya ce ta yi wanka ta yi sallah. Tun daga wannan hadisin har mu je kusan ƙarshen babin, akwai abu guda biyu da Abu Dawud zai ta maimaitawa, shine kalmar aqara da ma'anan al'ada, da kuma sannan a bar sallah a kwanakin da al'ada ya zo. Aka ce abu guda biyu yasa ya ta maimaita wannan abu. Na farko, malaman musulunci sun yi ijma'i idan mace tana al'ada ba ta sallah, kuma an yafe mata sallah. Sannan kuma zance mafi inganci, idan mace na jinin istihada tana sallah, wajibi ne akan ta, ba ta barin sallah. To shi yasa zai ta maimaita wannan kalma har wajen sau bakwai, cewa ta bar sallah a kwanakin al'ada, kaga ba a kwanakin istihada ba. Na biyu, zai ta amfani da kalmar alqar'u a madadin haila, saboda me? Ya nuna cewa faɗin Allah cikin suratul Baqara, wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata qurun, cewa zance mafi ƙarfin dalili, idan mace aka sake ta, iddanta shine ta yi jini guda uku. So kalmar alƙar'u da larabci yakan ɗauki tsarki kuma yakan ɗauki jini, ina fata an gane. To amma hadisai sun yi ta maimaituwa, annabi ya ce alƙar'u ana nufin al'ada, alƙar'u ana nufin al'ada. Sannan a masaban sayyidina Abubakar As-Siddiq da Umar da Uthman da Aliyu sun ce alƙar'u shine alhaidu.
Alqar'u shine alhayd, da kuma Abdullahi dan Mas'ud da Abdullahi bin Abbas duk akan wannan suka tafi. Idan mace tana jinin al'ada, wannan hukunci yana da muhimmanci sosai, wanda galibin ma'aurata ba sa kula da wannan abu. Duk yadda matanka ta bata maka rai, idan ka fi gobara ta fasa, in tana al'ada haramun ne ka sake ta. Ko ta ce ka sake ni, in kai dan halal ne, tana al'ada bai halatta ka sake ta ba, haramun ne. Ba a sake mace tana al'ada. In an sake ta kuma sakin bai yi ba, sai an dawo da ita. Kuma wanda ya sakin ya yi sabo, ya aikata babban zunubi, don annabi ya hana. Idan aka sake ta dole a dawo da ita, amma kuma ya shiga cikin rakwar ka sake ta, saura igiya biyu. Ina fata an gane. Idan kuma da ka taɓa biyu, to ka shiga uku, an samu matsala. Zance mafi inganci ta sako, amma kuma sai an dawo da ita. Abdullahi bin Umar ya sake matarsa tana al'ada. Sai na Umar ya ga annabi, ga ɗana Abdullahi ya sake matar shi kuma tana al'ada. Annabi ya ce murhu falyuraji'ha, ka umarce shi ya dawo da ita. Umarni annabi ya bayar na wajibi, dole ta dawo. Yace ya riƙe ta sai ta yi tsarki, ina fata an gane, sannan ta sake wani al'ada, ta yi tsarki. In ya ga dama ya ci gaba da zama ne, ta ga dama ya sake ta. Amma wancan sakin kan dole ta dawo, kuma sakin yayi. Matsala biyu ka shiga, dole ta dawo gidanka kuma ka ne mata saki ɗaya. A taƙaice da haramun ne sake mace tana al'ada, sai dai kan yaji kamar gida. Ban gane ko kun gane ba. Yanzu kai za ka yaji, dole ta dawo. Akwai shari'a ai, ai auren shari'a ne ai, ka gane ko? Za a ce mata annabi ne ya ce ki dawo. Haramun ne sake mace tana al'ada, mu riƙe wannan abin da kyau. Amma in tana istihala ya halatta sake ta. Sannan kuma suka ce idan har za a sake ta, a sake ta a cikin tsarkin da ba a sadu da ita ba. Kun ji wani sabon magana ko? Wani ce to, wata kasan kuwa ma calan da ke gidajen aure fa dai Allah gafarta mana kawai. Wannan shine abin da ya tabbata a hadisai fa, ba wai saɓani ma, haka annabi ya faɗi abu alaihi assalatu wassalam. Na'am. Ya ce wa idan miji ya yaji zai na ba da kuɗin cefe ne? Ƙwarai da gaske. قال أبو داود لم يسمع قتادة من عروة شيئا. Yace Imamu Qatada bai ji komai daga wajen Urwata dan Zubairu ba. Wa zada ibn Uyayna fi hadisi Zuhri an Amrata an Aishata anna Umma Habibata kanat tustahadu fa sa'alat an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama. Ummu Habiba ta kasance tana jini istihada, sai ta tambayi annabi, fa amaraha, sai ya umarce ta an ta da as-salata, ta daina sallah ayyama qara'iha, a kwanakin al'adanta. قال أبو داود وهذا وهم من ابن عيينة، ليس هذا في حديث الحفاظ عن الزهري إلا ما ذكر سهيل بن أبي صالح. وقد روى الحميدي هذا الحديث. الحميدي شين عبد الله بن الزبير المكي، yana cikin manyan malaman Imam Bukhari. Shine ma wanda Bukhari ya zaba ya fara hadisi daga wurin shi a cikin Sahih Bukhari. Hadisin farko a Bukhari ya ce qala haddathana al-Humaydi, shine farkon malamin da ya fi da hadisi a gunshi. Imamu Muslim kuma Abu Khaisama Zuhair ibn Harb. Imamu Abu Dawud kuma wane ne? Yawwa, jazakallahu khair, Abdullah bin Maslama bin Qa'nab al-Qa'nabi. Saura guda uku ko sai wani sati. هذا الحديث عن ابن عيينة لم يذكر فيه تدأ الصلاة أيام قرائها. وروت قمير بنت عمرو زوج مسروق. Wannan Qamir bintu Amr matar Imamu Masruq ne. An Aisha almustahadatu tatruku salata, mai jinin istihada tana barin sallah ne kadai ayyama qara'iha, a kwanakin al'adanta, thumma taktasilu. Wa qala Abdurrahman ibn al-Qasim an abihi inna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam amaraha an tatruka as-salata qadra qara'iha. Ana zama hadisi mursal kenan ko? Dan Abdurrahman ibn Qasim, Qasim bin Muhammad bin Abubakar As-Siddiq, وروى أبو بشر جعفر بن أبي وحشية عن عكرمة عن النبي عليه الصلاة والسلام أن أم حبيبة بنت جحش استهيدت فذكر مثله. وروى شريك عن أبي اليقظان، أبي اليقظان wannan da'ifi ne, an Adi bin Sabit ujalai akan shi. Abi al-Yaqzan da'ifun, wannan sanadin bai inganta ba. An abihi an jaddihi an annabihi alaihi salatu wassalam, almustahadatu tada'u salata ayyama qara'iha thumma taktasilu tusalli. وروى العلاء ابن المسيب عن الحكم عن أبي جعفر أن سودة استهيدت. Wannan sanadin shi ma da'ifi ne saboda mursal ne. Ja'far ya ce Saudata ta yi al'ada, to shi Ja'far bai haɗu da Sauda ba, dole ya zamo akwai wanda ya gaya mishi, kaman ya ce ya ji ne daga wurin Annabi alaihi salatu wassalam. Ya zama sanadin mursal ne ko? Yawwa. Idza madar ayyamuha iktasalat wa sallat, ya ce idan kwanakin ta ya shuɗe ta yi wanka ta yi ainihin sallah. Wa rawa Sa'id ibn Jubair an Ali wa Ibn Abbas al-mustahadatu tajlisu ayyama qur'iha. وكذلك رواه عمار مولى بني هاشم وطلق بن حبيب عن ابن عباس. وكذلك رواه معقل الخثعمي. Wannan Ma'qil al-Khath'ami ainihin shi ko majhul ne wannan, ina fata an gane. An Aliyin radiyallahu anhu. Wa kaza rawa Sha'bi an Qamir امرأة مسروق عن عائشة رضي الله عنها. قال أبو داود: وهو قول الحسن وسعيد بن المسيب وعطاء ومكحول وإبراهيم وسالم والقاسم. Duk waɗannan malaman sun ce annal mustahadata, wacce take jinin istihada, tada'u salata ayyama qara'iha, kadai tana barin sallah ne a kwanakin al'ada, kamar yadda muka yi magana a farkon babi. Qala Abu Dawuda: lam yasma Qatadatu min Urwata shay'an. Babin ya kare ko lokaci yayi? Dama na ce muku muna son mu karasa babin ne. An yi ta rikicin abu guda ɗaya ne, shi yasa nake karanta ba na fassarawa. Abin da aka karanta shi yake ta maimaitawa. Me yasa Abu Dawud ya wannan abun? Saboda ya tattaro maka maganganun magabata gaba ɗaya, cewar wacce take al'ada haramun ne ta yi sallah, wacce take istihada wajibi ne ta yi sallah. Sannan alƙar'u shine alhaidu, in aka saki mace, al'adanta shi a iddanta shine jini 3. Ina fata an gane, shine saƙon da yake so isar ta maimaita waɗannan kalmomi, rahmatullahi alaihi. Na ganin ya kamata mu tsaya insha Allah, sai Allah ya kai mu wani. Akwai hadisi guda ɗaya ko ya kare? Na'am. Babu menene arama? Babu me? Tara'u salah. Sai Allah ya kai mu. A nawa akwai hadisi guda ɗaya. Eh, a nawa akwai hadisi guda ɗaya. Ina ga shikenan ya zama garabasa ne a nawa kenan. Ana ko babu ko babin ya kare? Nawa akwai ragowar hadisi guda ɗaya ko mai tsayi. Eh, zan riƙe kayana to. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا اصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم إنا نعوذ بك من غلبة الدين وغلبة العدو وشماتة الأعداء. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا ومشايخنا وأنفسنا وسائر المسلمين يا رب العالمين. وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم.